Bismillahirrahmanirrahim. Bariki babi na biyu. Kar ku manta da like, comment and gode. Wai ina zan ganka Sultan? To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta jima kwance kafin ta ji wayar tana ringing. Tana dubawa, Jamal ne ke kiranta. Ɗagawa ta yi ta kara wayar a kunne. Bata yi magana ba. Shi kuwa jin an ɗaga ya ce, "Baby, kina ina ne na zo na ɗauke ki?" Sai da ta ja lokaci kana ta ce, "Ina Shukura Hotel ni da Sa'afiya." Wani iri ya ji a ransa, amma ya dake ya ce, "Okay, ga nan zuwa." Ya kashe wayar, ita kuma wanka ta yi kana ta shirya. Lokacin Jamal ya iso, ya ce mata yana waje. Room ɗin Safiya ta shiga, zaune ta same su. Sai zuƙar shisha suke yi. Ta ce, "Babes, na tafi, Jamal ya zo, sai mun haɗu gobe." Afiya ta ce, "Wallahi wannan Jamal ɗin ya cika takura. Wai ke Sahana, sai yaushe zaki bar mai gidansa ki huta?" Murmushi Sahana ta yi kana ta ce, "Nan da wani lokaci kaɗan." Bata jira amsar Afiya ba ta bar room ɗin, saboda har ya kuma kiranta. Tun a hanya Jamal ya fara lalabarta, hannunsa ɗaya cikin rigarta yana matsan na shanunta. Har suka ƙarasa gida, falo suka baje. Janye mata riga ya kana ya kafa bakinsa kan na shanunta. Ya fara tsotsa kamar jariri. Ya tura hannunsa cikin fan ɗinta. Wani irin daɗi ta ji na ratsa kanta har zuwa tafin ƙafarta. Ware mai ƙafafuwanta ya ci gaba da zira mata yana shan na shanunta. Gaba ɗaya ya rikita ta, sai banƙaro mai ƙirji take yi. Tana cusa hannunta cikin sumar kansa. Sai da ya gama rikita ta, kana ya tuɓe ya saita mata abarsa cikin baki. Ta fara yi mai wani irin tsotsa na fitar hayyaci. Nan fa Jamal ya fara ihu. "Baby, sha mai ki tsotse duka. Wayyo Allah na, daɗi zai kashe ni." Janye abar sai kana Sahana ta kwanta. Ya danna mata abar ya fara caccakarta. Ba sauƙi, sai ƙara haɗuwar cinyoyinsu kawai kake ji. Suna ihu. Sahana na faɗin, "Baby, ka ci ni da kyau, wayyo Allah, daɗi." Haka suke ihu suna cin juna har suka kawo. Ya sauka kanta sai numfashi suke saukewa. Sultan kuwa washe gari wanka kawai yayi kana ya shirya cikin wani black ɗin yadi mai tsada, yayi masifar kyau. Key ɗin sabuwar motar sai ya ɗauka kana ya fito falo. Mai aikinsa ta gama mai girki. Dankali kawai ya ci sai ruwan Lipton. Kana ya fita. Kai tsaye unguwar Arkilla ya nufa. Yana tuƙi ne wayarsa ta fara ƙara. Yana duba ya ga Momi ne ke kiransa. Wani tsaki ya ja kana ya kashe wayar gaba ɗaya tare da juya kan motarsa ya dawo gidansa. Bedroom ya shiga ya tuɓe kayansa, kana ya kwanta kan bed yana dafe kansa. Idanuwansa duk sun sauya kala zuwa ja. Tashi ya yi zaune ya ɗauko wayarsa guda ya kira wata namba da aka saka wa Kamal. Bugu ɗaya ya ɗaga cikin sanyin murya ya ce, "Kamal, yarinya nake so ka samo min wacce ba ta da tsoro ko kaɗan. Kana ta iya dambe irin na mata. Tantiriyar mara kunya nake so da komai tana iya yi, auren ta zan yi. Amma fa idan buƙata ta ta biya sakin ta zan yi idan na samu wacce nake so na aura." Kamal ya ce, "Idan wannan ne baka da matsala. Akwai wata ƙawar su budurwata. Zan haɗa ku ku yi magana. Maybe ma ba za ka iya rabuwa da ita ba, saboda ta haɗu sosai wallahi. Kalan macen da kake so komai ya ji." Sultan ya ce, "Kaga Kamal, kawai ka yi abin da na ce, duk shawarar da ta yanke ka kira ni ka sanar da ni. Sannan mu haɗu." Kamal kuwa suna gama waya lambar Sahana ya fara kira, amma bata ɗauka ba. Sai text ya tura mata amma ba amsa. Sahana kuwa bata duba wayarta ba sai da ƙarfe 4 na yamma. Nan ta ga kiran Kamal da text ɗin da ya tura mata. Kiransa ta yi, bayan sun gaisa ya ce, "Hana baby, wani aiki ne ya samu na kuɗi." Nan ya gaya mata abin da Sultan yake buƙata. Ta ce za ta yanke shawara zuwa gobe za ta kira sa. Tunani ta fara, idan ta yi aure burin ta fa na gina gidan kanta ta saka mai suna. Wata zuciyar ta ce, "Ai auren na wani lokaci ne, ba jimawa za ki yi ba. Kafin ma a yi auren za ki iya fara ginin gidan." Da wannan tunani ta tsaye da shawara. Za ta yi auren saboda ko ba komai za ta samu kuɗin da za ta kula da rayuwarta da sauran ƙawayenta. Washe gari ta kira Kamal ta shaida mai ta amince, amma matsalar ina iyayensa za su zo neman aurenta? Kamal ya tambaye ta. Ta ce, "Kamal, ni ma abin da nake tunani kenan." Ya ce, "Yanzu dai ki shirya, za ku haɗu a Taraka Hotel. Zan zo na ɗauke ki." Ta ce, "Okay." Suka yi sallama. Ƙarfe 5 na yamma Kamal ya zo ɗaukar ta. Lokacin Jamal ya fita zuwa gidansu. Suka wuce Taraka Hotel. Sai isa room 30 suka shiga kai tsaye. Wani ƙamshin turare ne ya daki hancinta mai sanyaya zuciya. Sai da ta limshe idanu, Kamal na gaba tana bayansa. Har suka ƙarasa falo. Zama suka yi kana ya kira wayar Sultan. Sai ringing ɗinta ya ji kan kujerar da Sahana take zaune. Ya ce, "Ashe yana kusa ma, ina zuwa." Ya ce wa Sahana kana ya fita falo.
Baya nufa da ke cikin hotel ɗin. A can ya same shi zaune yana shan Maltina. Kamal ya ce, "Sultan, mun ƙaraso, tana ciki." Bai yi magana ba sai da ya kammala abin da yake. Kana ya tashi yana gaba, Kamal na bayansa. Har suka shiga ciki. Lokacin Sahana ta ɗauko wayarta tana waya da Jamal. Ya dawo bai same ta ba sai rigima suke yi. Sai ta faɗa mai inda ta je ya zo ya same ta. Faɗa suka yi sosai ta kashe wayarta. Sultan kuwa zama ya kan kujera ya ɗora ƙafarsa kan teburin da ke falon. Ya rufe idanunsa yana jiran su yi magana. Suhana kuwa sai lokacin ta kula da Sultan ne. Wani dukan uku uku ƙirjinta ya yi, amma ta basar kamar bata san shi ba, saboda ta kula ɗan jan aji ne. Kamar ne ya ga shirin yayi yawa, kana ya ce, "Sultan, ga Suhana mun yi magana da ita. Na yi mata bayanin komai. Yanzu sai ku tattauna akan yadda za a yi auren." Shiru Sultan ne na lokaci kafin ya buɗe baki da ƙyar kamar wanda aka yi wa dole. Ya fara magana cikin muryarsa mai daɗin sauraro. Ya ce, "Kamar yadda Kamal ya miki bayani, ina son yin aure na wani lokaci, maybe na shekara 1 ko wata 3 zuwa 7. Ki faɗi ko nawa kike so zan biya ki. Duk abin da kike so zan yi miki, amma fa dole ki yi min biyayya. Duk abin da nake so shi zaki. Cikin gidanmu zan ajiye ki. Nan kowa da kowa yake. Bana so ki raga duk wanda ke cikin gidan. Ki duk abin da kike so. Duk wanda ya taka ki, ke ma ki taka shi. Ko wane ne. Ban ɗauke miki kowa ba. Kar ki yadda da kowa, duk yadda aka yi kar ki aminta da ko ɗaya. Abin da na saka ki shi zaki. Idan lokacin da na ɗiba ya cika zan sake ki." Shiru Sahana ta yi sai da Kamal ya ce, "Hana, ki yi magana." Kana ta ce, "Ni yanzu matsala ta shine ban san inda iyayenka za su je neman aure na ba saboda ban da kowa." Sultan ya ce, "Okay, Kamal, ka kai ta gidan wurin Umma. Sai na zo an jima za mu yi magana. Yanzu ku tafi ta tattara kayanta gaba ɗaya. Ku wuce, ba na son a samu matsala. Gobe da safe zan turo Iliya ya zo ya kwashe kayan ku. Za ku koma cikin gidana guda da ke unguwar Bypass." Cikin jin daɗi Kamal ya ce, "Ba fa damuwa, yadda ka ce haka za a yi." Sultan bai kuma magana ba. Sai ma tashi da ya tare da ɗaukar wayarsa ya riga su fita. Sahana kuwa ta ce, "Kamal, yanzu ya zan yi da Jamal? Wallahi idan ya ji wannan zance ba zai taɓa bari a yi auren nan ba." Kamal ya ce, "Ai wannan mai sauƙi ne. Yanzu idan muka tafi ki kwashe komai naki, ko su Lili da Afiya kar ki gaya ma wannan zance sai bayan aure. Ki sanar da su. An jima zan siyo miki sabon SIM card. Ki cire wannan. Kin ga babu yadda za a yi Jamal ya gano inda kike." Sahana ta ce, "Kamal, baka san waye Jamal ba ne. Amma ba zan ki shawarar ka ba. Yanzu dai mu tafi. Na san yanzu haka ya fita zuwa gidan 'yan bariki. Yana jiran dawowa ta." Kamal ya ce, "Mu tafi." Haka suka tafi ta kwashe kayanta gaba ɗaya. Suka wuce gidan su Kamal. Zaune suka tarar da Umma tana jan carbi. Sai da ta kammala kana Sahana ta gaida ta cikin girmamawa. Umma ta amsa cikin sakin fuska. Gyara zama Kamal yayi kana ya ce, "Umma, Sultan ne ya ce na kawo miki ita ki kula mai da ita. Matar da zai aura ce, ba ta da iyaye, gidan marayu ya ɗauko ta. Kin san na gaya miki matsalar gidansu da halin da yake ciki. Shine ya ce don Allah ki riƙe mai ita a matsayin ƴarki. Gobe yaronsa zai zo ya kai mu gidansa da ke Bypass. Nan za mu ci gaba da zama har lokacin da za a yi auren." Umma ta ce, "Ai ko kare Sultan ya kawo a gidan nan, dole na kula da shi, balle yarinyar da zai aura. Gaskiya na ji daɗin wannan labari. Ashe ina da rabon ganin auren Sultan? Allah ya kai mu lokacin lafiya, ya sa iyakar wahalar da ya sha kenan." Kamal ya ce, "Amin Umma." Sun jima suna hira kamun Kamal ya fita. Umma kuwa sai jan Sahana take yi a jiki har sun saba da juna. Umma na jin Sahana kamar yadda ta haifa. Kamal ne kawai ɗan da Allah ya bata. Shine kuma yanzu Allah ya saka mata ƙaunar Suhana. Jamal kuwa ya yi ta kiran wayar Sahana a kashe. Haka ya gaji da zama gidan 'yan bariki ya koma gidansa da tunanin ta dawo. Amma shiru. Ko da ya duba babu kayanta da ke gidan, ko tsinke bata bari ba. Hankalinsa ne ya masifar tashi. To ina Sahana ta tafi? Kar da ya guduwa ta yi ta bi wani. Fita ya kuma yi wurin su Afiya idan sun san inda Sahana take, amma shiru. Sosai suka shiga ruɗani ina ta je. Gashi wayar ta a kashe, ba a samu. Haka ya ta yawo a gari duk inda ya san tana zuwa sai da ya je, amma babu labarinta. Washe gari da safe yaron Sultan ya zo da mota. Aka kwashe kayan su Kamal gaba ɗaya aka mayar da su unguwar Bypass, sabon gida. Akwai duk wani abu na buƙatar jin daɗin rayuwa da sauransu. Sahana kuwa gaba ɗaya kwana ɗayan nan da ta yi babu Jamal ta ji babu daɗi. Gaskiya bata kyauta mai ba, amma ai ba shi da niyyar aurenta. Zaman bariki kawai yake so su ci gaba da yi. Yanzu kuma ta samu damar yin aure, dole ta yi shi.
Ƙarfe 2 na rana Sultan ya zo gidan. Lokacin ta fito wanka, ta shirya cikin riga da siket na atamfa blue. Da fari ɗinkin ya zauna jikinta sosai. Ta yi kyau, masha Allah. Sai zuba ƙamshi take yi. Falo ta fito tana danna wayarta bayan ta saka sabon SIM card ɗin da Kamal ya siyo mata. Sam bata san da zuwan Sultan ba. Ƙamshin turarensa da ya cika falon ne ya tabbatar mata da zuwansa. Tana ɗagowa suka yi ido huɗu da shi. Wani irin kwarjini ya yi mata. Gaba ɗaya ya cika mata idanu. Ba za ta iya jurar kallon ƙwayar idanunsa ba. Sunkuyar da kanta ta yi haka kawai ta tsinci kanta da faɗar "Sannu da zuwa, yallaɓai." Tana nufar wurin firij. Ta ɗauko mai madara mai sanyi da ruwan gora. Ta ajiye ta da kwaf. Sai lokacin ya ce lafiya. Bedroom ɗin Umma ta shiga. Lokacin ta idar da sallah, ta ce, "Umma, ga Sultan nan ya zo." Addu'ar da Umma ke yi ta shafa, kana ta ce, "Kai, masha Allah, bari na zo mu gaisa." Ta faɗa tana tashi tsaye. Ita kuma Sahana ta fito ta ce Umma na zuwa. Ta bar falon. Ta kula yau kamar ransa a ɓace yake. Ai kuwa ta canka daidai. Umma na fitowa ta ce, "Me nake gani haka? Waye ya taɓa ka, Sultan? Lafiya dai ko?" Ta jero mai waɗannan tambayoyi tana shafa kansa da ba hula. Rungume ta yi, kana ya ce, "Umma, wai Abba ne bai yadda na yi wani aure ba. Sai dai na mayar da Farida. Ni kuma wallahi har abada ko mai sunanta ba zan kuma aure ba." Shiru Umma ta yi, kana ta zauna kusa da shi ta ce, "Gaskiya wannan magana bata taso ba. Yarinyar da aka haɗa kai da ita a kashe ka shine za a ce ka maida ta gidanka? Ni yanzu shawarar da zan baka, ka je wurin Alhaji Abubakar ka sanar da shi yi wa abbanka magana. Ya bari ka auri wacce kake so." Sai lokacin Sultan ya saki ran shi ya ce, "Shi yasa nake son ki, Umma. Yanzu daga nan zan wuce gidansa na sanar da shi. Duk yadda aka yi zan dawo gobe na sanar da ke." Umma ta ce, "Yau ɗan albarka. Allah ya shige mana gaba." Ya ce, "Amin, ni zan wuce." Addu'a ta yi mai, kana ya wuce. Duk abin da suke tattaunawa Sahana ta ji su. Wai dama Sultan ya taɓa aure har matarsa ta nemi kashe sa. Yana fita unguwar Badu ya nufa, gidan yayan abbansa. A ƙofar gidan ya same shi zaune yana duba jarida, cikin fara'a ya tarbi Sultan. Bayan sun gaisa cikin girmamawa, Sultan ya kora mai bayani. Ya samu wata yarinya gidan marayu ya ɗauko ta. Aurenta zai yi saboda suna son juna, amma Abba ya hana, wai sai dai ya maida Farida. Alhaji Abubakar na jin wannan magana ransa ya ɓaci, ya ce, "Wai har yanzu Yusuf bai yi hankali ba? To wallahi ƙarya yake, ni nan zan ɗaura ma aure da ita, ko ya ƙi ko ya so. Ai ni ma mahaifinka ne, banni da shi kawai. Yanzu ina yarinyar take?" Sultan ya ce, "Tana gidan Umman Kamal." Alhaji ya ce, "Masha Allah, ka ce yarinyar za ta ƙara samun tarbiyya mai kyau. Gaskiya ka yi tunani mai kyau da ka ajiye ta gidan Fatima. Yanzu ka yi tafiyarka, gobe zan kira ka." Sultan godiya mai sosai, kana ya bar gidan. Alhaji ya raka sa da idanu cike da tausayin Sultan. Ni kuwa na ce, wai menene ya samu Sultan haka? Kowa ke jin tausayinsa, mu je dai zuwa. Umma ya kira a waya ya sanar da ita yadda suka yi. Jamal kuwa da Afiya sun karaɗe garin Sokoto wurin neman Sahana, amma shiru kake ji, tsabar iskanci har da Kamal ake yawon neman ta. Gaba ɗaya hankalinsu ya fi tafiya akan Sahana ba ta garin, ta koma Abuja. Dole suka haƙura da neman ta. Washe gari Alhaji Abubakar ya kira Sultan ya sanar da shi zai je wurin Umma ya ga yarinya, kana ranar Juma'a za a ɗaura auren a babban masallacin Juma'a. Abbansa ya ce dole sai dai ya haɗa biyu, da Sahana da Farida. Saboda haka ya yi haƙuri ya mayar da Farida kawai a ɗaura auren da ita ranar Asabar. Sultan ya ce a ɗaura rana ɗaya. Alhaji Abubakar ya je gidan Umma ya duba Sahana sosai, ta kwanta mai a rai. Miliyan 20 ya bata ta yi hidimar biki. Duk da ta ce bata da komai. Duk da ta ce ba za ta yi komai ba saboda ba ta da wasu dangi. Umma ce ta kira Sultan ya zo ta kai Sahana gidan kitso da lalle. Saboda lokaci ya ƙure. Ƙarfe 11 na safiyar Alhamis ya zo ya ɗauke ta zuwa unguwar Tudun Wada. Wani shagon gyaran jiki ya kai ta. Wankin kai aka fara yi mata, kana aka yi mata kitso da lalle. Ga dilka da halawa. Lokaci ɗaya Sahana ta sauya kamar ba ita ba. Ta ƙara wani haske, ga kyau, masha Allah. Ta fito kamar kowace amarya. Sai bayan sallar isha'i ya zo ya biya kuɗi, kana ya dawo da ita. Wasu mahaukatan akwatuna ta samu tsakiyar falon Umma har dozin uku, shaƙe da kaya na alfarma. Ga sarƙoƙin zinari kamar a banza aka ɗauko su. Umma ta ce bayan ya kai ta wurin lalle ne ya kawo kayan tare da Kamal. To masu saurare, za mu dakata a nan.